Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanku kuma da sake shigowa wannan tasha tamu, tashar da take ƙoƙarin kawo muku rahotanni da ɗumi su daga nan gida Najeriya, wasu lokutan ma har da ƙasashen namu na ƙetare. To, rikici dai a majalisar tarayya dai ya ɓarke dangane da rarrabuwar kai wanda aka samu akan tuhumar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akan tallafin man fetur. Masu sauraron mu, za mu so dai ku gyara zaman ku tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu, game ma da wasu rahoton da wannan bayyana muku su a gabatarwa ba. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarmaku da idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotanninmu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. Ila yau kuma ku danna mana like mu ma, domin ma hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna ta da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su. Masu sauraron mu, ga cikakken rahoton. To, kwamitin sojojin ruwa a majalisar tarayya watakan ko kuma mutum shugaban kwamitin sojojin ruwa a majalisar tarayya watakan Yusuf Adamu Gagdi ya musanya batun bincike akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda gidan jaridar na The Guardian ya kawo wannan rahoto, inda yake cewa Honorable Yusuf Adamu Gagdi yana cewa babu inda ya fito ya ce za a binciki shugaban ƙasa game da kuɗin tallafin man fetur. A wani jawabi da ɗan majalisar ya na Plateau ya fitar, ya ƙaryata rahoton da 'yan jaridu suke ta bayyanawa da Ahmad Bola Ahmed Tinubu ya janye tsarin biyan tallafin man fetur a baya, wanda an rawaito cewa Honorable Gadgi yana cewa za a duba inda kuɗin nan suke shiga. Sai dai kwatsam sai aka ji ɗan majalisar Plateau ya musanya labarin, yana mai kira ga gidajen jaridu da su zama masu gaskiya idan an yi hira da su, inda ya martani akan cewa martabar ɗan jarida na da muhimmanci, saboda kada mu cefanar da ita da komai. Wannan ya fito ƙarara a labarin da yake yawo a ɓangaren jaridu, ana zargin cewa na ce za a binciki shugaban ƙasarmu a watan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu akan tallafin man fetur, da ya ƙara cewa dai babu abin da yake nesa da gaskiya kamar wannan rahoton. Kamar yadda ita ma gidan jaridar na Punch ta rawaito, Gadgi ya ce ya yi hira ne a BBC Hausa, a nan ya nuna akwai buƙatar cire tallafin fetur saboda wasu tsiraru kaɗai ke azurta kansu. Ɗan siyasar ya nuna a hirar da aka yi da shi ya jinjina wa Bola Ahmed Tinubu akan namijin ƙoƙarin da ya yi wajen yin fatali da tsarin tallafin man fetur ɗin. A cewar Gadgi, ya buƙaci a ƙara tsantseni wajen kashe dukiyar al'umma da ta taru a sakamakon daina biyan tallafin, ba wai a shirya bincike ba. Dai kuma an tabbatar da cewa dai koma me ya faru, kamar yadda muka kawo muku rahoton shekaran jiya, mun ji ɗaya daga cikin 'yan majalisun tarayya ya tabbatar da cewa dole fa sai sun binciki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, dan a bayanin nasa ma har da rantsuwa yake haɗawa. Sai dai kuma ba mu san me yasa aka zo aka tallata ko kuma aka barranta wannan abu da magana ba. To, a gefe guda kuma dai tsohon gwamnan jihar Zamfara kan Bello Muhammad Matawalle ya zargi Dauda Lawal Dare da kare da ƙarya da kuma yaudara kafin mulki ya shigo hannunsa a bana. Ministan tsaron ya ce gwamnan ya taɓa yaudarar shi, ya baya kwangilar taki, amma ya saɓa alƙawari baya ga neman laƙume wasu naira miliyan 300 wanda ya yi. Ya ƙara da cewa hakan dai shine abin da ya sa yake ta masa irin wannan bita da ƙulli. Da haka dai a halin yanzu ya tabbatar da cewa koma me kaje ka zo, ba fa za su zuba ido suna kallon su ba. Da haka sun tabbatar da cewa dukkanin wani bita da ƙulli ma da yake ya ci gaba dai, amma ba su damu ba. Masu sauran mu, a nan ne muka kamo ƙarshen wannan rahoto wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarma ku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa. Masu sauran mu kuma za mu so mu ji ra'ayinku dangane da wannan rahoto wanda muka kawo muku. Mun gode, muna jiran saƙon naku a shafin mu na karta kwana, wato comment.